Wallahi tsirara suke. Allah ka kiyaye mu alfarmar Muhammad Rasulullah. Inna lillahi. Abin da ya same mu a wajen maulidi a Kuriga, wannan abu bai yi daɗi ba. Mun haɗu da tashin hankali ƙwarai. Wannan bala'i da ya same mu a Kaduna, wannan musiba tana ci mana rai. A je a ɗauki bam a jefa mu masu maulidi. Mai maulidi, ka samu mutum mai neman zaman lafiya irin ɗan maulidi, wallahi babu. In ana maulidi ka ɗauko mashin, taka tsantsan kake, ba abin da kake so irin ka je maulidin nan lafiya ka dawo lafiya. In mutane suka kira maulidi, ba su da buri irin ai maulidin lafiya a tashi lafiya. Kuma maulidin nan ba suna kirguwa ba, a yi lafiya ana tashi lafiya. Bayan Allah suna maulidi, wajen 11:10 kawai wani jirgi ya zo ya saki bam a tsakiyar yan maulidi. Mafiya yawan wanda suka mutu yaranmu ne yan islamiyyu da malamansu da masu shirya maulidin. Lokacin galiban malaman da za su yi wa'azi a filin maulidin ma ba su fito ba. Aka jefa bam, sai aka rubuta wai kuskure. To bari ka ji. Bayan minti 30 ana ƙoƙarin kwashe wanda suka mutu da wanda aka farfasa, sai kuma aka ƙara jeho wani bam ɗin. Wane irin kuskure ne wannan? Kamar yadda ka faɗa, Allah ya isa. ‘Yan uwa, za ku yafe? Duk gurin nan dukkan ku kuna da haƙƙi akan wannan abin da ya faru. Duk wanda ke nan yana da haƙƙi akan abin da ya faru. Wallahi duk wanda ya yarda da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah yana da haƙƙi akan wannan abin da ya faru. Kuma wallahi ba za mu yafe ba. Allah ka biyan mana, Allah ka isan mana. An jefa mu cikin tashin hankali da damuwa, ba za mu yafe ba. Ko za mu yafe? Duk musulmin da yake duniya, da musulmin gabar, da musulmin yamma, da musulmin kudu, da musulmin arewa, da musulmin tsakiya, kowa yana da haƙƙi akan wannan, domin al-muslimu akhul muslim. Al-muslimu lil muslimu kal bunyan. Idza ishtaka udwan tada'a akhara. Da musulmi da musulmi kaman gini ne. Idan bangon gabar na gini ya watse, sauran bangon ma zai iya watsewa. Da musulmi da musulmi kal udwan wahidin, kaman gaba ce ɗaya. Jikinka sai aka ce yatsanka karama tana ɗan kakkare, sauran yatsotsin za su yi bacci. Kafar ka ma za ka ɗauko ka ɗora yatsan aka kana yawo. Dan duk jikinka ba zai lafiya ba. Duk duniyar musulunci, duk duniya an yi tir da abin da ya faru na wannan kashe mutane a filin maulidi. Allah ya isa.
Allah ya isa.
Allah ya isa. Allah ka isar mana.
Amin.
Wallahi ba za mu yafe ba. Wannan abun ba mu ji daɗinsa ba. Ba daɗi ko ƙanƙani wallahi. Kwanakin nan muna dai tafiya ne kawai. Kuma mutanen da aka kashe, kamar maganan 50, wallahi sun fi 100. Sun fi 150. Wallahi suna aljanna. Mu ba ma kokonto. Man qutila duna haqqihi fa huwa shahidu.
Gaskiya ne.
Manzo Allah ya ce duk wanda aka kashe shi babu dalili dan aljanna. So da haka wajibi ne duk musulmin duniya ya nuna damuwa. Duk musulmin da ga bai damu ba, to ba musulmi ba ne. In dai ka yi yadda da kalmar shahada kuma baka ji zafin wannan abun ba, to ba musulmi ne kai ba. Lallai ba musulmi ba ne. A kwanan nan muke bakin ciki, bom ya tashi a wajen maulidi a Pakistan. Mutanen da aka kashe a Pakistan ko rabin na Najeriya na Kaduna ba su yi ba. Wannan abu babu daɗi ƙwarar gaske, hankalinmu ya tashi, bai mana daɗi ba, amma muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, waɗanda suka yi wannan abun, Allah ka tona asirinsu. Allah ka tona asirinsu. Wanda yake da daman ya taimaka, ya taimaka, shi ma Allah ya tona mara asiri. Duk wanda yake da dama ya tsaye da irin wannan abun bai tsayar ba, Allah ka mai da masifan a kan kanshi. Allah ka jefa masifan a iyalan shi. Allah ka mai da masifan gare shi, domin wala yahiqqu makar sayyi'u illa bi ahli. Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka yafe mana.
Amin.
Allah mun tuba. Allah mun tuba, wannan abu da ya faru babu daɗi. Duniya dole ta ji wannan abun, gabar da yamma, kudu da arewa.
Kowa ya yi magana. Ya kamata kuma a ce an samo dalilin faruwan hakan. To mu ba mu ma gane ba. An yi mana wannan abun shekarun da suka wuce a Katsina. An kashe 'yan ɗariƙu, ba a yi komai ba. An yi mana wannan abun shekara 2 da suka wuce, masu ziyara sun fito gidan Maulan Shehu Ɗahiru. A cikin Jos aka kashe su, maganan kenan. Mu mu ji wani abun da aka yi. An ɗana ma Maulan Shehu Ɗahiru bom a Kaduna wajen gadon Kawo. Na san za ku tuna. Allah ya tsallakar da shi, ba mu ji an yi wani abu ba. To Allah na tare da mu. Mun dogara ga Allah. Wa man yatawakkala ala Allah. Mun dogara ga Allah. Allah ka isar mana. Amma fa bayan mun dogara ga Allah muna da abin yi. Wallahi muna da abin yi. Muna gaya wa Allah kuma wallahi yana ji kuma yana amsawa, kowa shaida ne. In mun kai addu'a Allah yana karɓa. Domin addu'an wanda aka zalunta tana tafiya wallahi babu tsayawa, kuma mu ake zalunta. Amma mun yi haƙuri, wani man sabara wa gabara fa inna zalika min azmul umur. Ba mu ce kowa ya tada hankali ba, ba mu ce kowa ya wani abu ba, amma duk abin da ka sani na addu'a wanda za ka yi Allah ya karɓa, a wannan kam ka yi. Domin addu'a usaiful mu'min, mumini marƙarsa ita ce addu'a. Wallahi mana a wajen bom ɗin nan za a ga mata an yi kace-kace da ita, goyonta na ɗaure a bayanta yana kuka. Sai a kwance goyon, ita an riga an farfasa ta, bom ya fasa ta, ƙila cinyanta ma na can wannan jikin pieces ɗin mutane aka riƙa yi.
Kar ka juya. Ba zai juya ba. Baya juyawa. Irin wannan ne ke juyawa.
Za a ga mace da ita da goyon an daddaga su
Sai dai kai zoom.
a wajen maulidi a sa bom. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka kawo mana ƙarshen wannan damuwa. Allah yan uwa, wannan abu akwai cin rai ƙwarai, yakan hana musu kuni da rashin jin daɗi ƙwarai, ba daɗi. Ba daɗi, wai mahaukaci ya ci kashi, to ya gaya mana da daɗi dama. Saboda haka Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya. Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya. Wannan abu da ya faru Allah shi ya san menene ƙarshensa. Amma dai waɗannan bayin Allah jininsu ba zai tafi hadarin ba. Lallai jininsu zai samu bibiya a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Annabi Muhammad. Jama'a mu ce alhamdulillah. Waɗannan mutane suna aljanna insha Allah. Za mu karanta maulidi, za mu yi musu addu'a, mu yi wa ƙasa da sauransu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wata rana Jabir bin Abdullahi, hadisi ne ingantacce, yana zaune sai ya ce ya Rasulullahi, menene Allah ya fara halitta? Mun ji Allah yana nan babu komai babu kowa. To da ya tashi zai halitta, wa ya fara halitta? Sai manzo Allah ya gyara zama ya ce ya Jabiru, awwalu khalqillahi nuru nabiyuka. Farkon halittar Allah hasken annabinka Muhammad. Shi ne farkon halitta, hasken Maulana Rasulullahi. Shi ne farko, eh, manzo Allah yake gaya wa Jabiru. To kaga tunda annabi ya gaya wa Jabir shi ne farkon halitta, akwai wani farkon halittar bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Wannan annabin an halicce shi ne da hasken Allah. Nurin ne kad ja'akum min Allah nurun wa kitabun mubin. Wannan haske yayi ta tafiya, ya zauna nan, ya zauna can, sai da aka yi shekara 624,000. Wannan hasken na nan. Sannan aka fara halittar sammai, aka yi ƙasai, aka halicci Jibril ya zauna shi kaɗai, aka yi sauran mala'iku, sannan aka zo aka halicci annabi Adam da yankokin ƙasa, aka ɗauko hasken manzon Allah aka saka wa annabi Adamu. Daga nan Annabi Adamu ya yi atishawa. Da ya yi atishawa sai ya ce alhamdulillah. Sai mala'iku ba san me za su ce ba, sai Ubangiji ya ce yarhamukallah, Allah ya ji kanka Adamu. Sannan sai suka gano ashe amsan alhamdulillah yarhamukallah. Annabi Adamu ya motsa, amma bai motsa ba sai da aka sa mishi magana isin rayuwa annabi Muhammad. Sannan wannan haske yana tafiya daga Adamu ya tafi Hawwa'u, daga Hawwa'u ya tafi Shisu, daga Shisu ya riƙa tafiya har Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddarta aka daura aure tsakanin Amina da Abdullahi, iyaye masu albarka. Wallahi iyayen annabi sun fi iyayena. Ni kan wallahi Amina ta fi uwata. Eh? Ya da ku? Wallahi Amina ta fi uwata. Wallahi Abdullahi ya fi ubana.